Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe kashi na 31. Fita, ya furta muryarsa babu alamun wasa balle wargi. Na ɗago ido domin ganin inda ya tsaya. Ga mamaki na sai na hango mu a ƙofar gidan Hajiya Babba da yake cikin makil da samari da 'yan mata suna sheƙi ayarsu tare da cin karensu ba babbaka. Ki fita mana, ko ba nan ne ƙofar gidan ba? Na sadda kaina ƙasa, nan ne, na gode. Ki gode wa Allah. Ban iya amsa ba saboda mamakin da ya shayar da ni. Na fito na tsaya na kasa gaba na kasa baya. Idanuna akan motarsa sai da ya ɓace wa ganina. Na sauke tagwayen ajiyar zuciya tare da jefa kaina tambaya da na kasa amsawa. Ya aka yi san cewa a cikin gidan nan nake rayuwa har ya kawo ni? Na daɗe tsaye a wajen ina saƙa da warwara a cikin raina kafin na ja ƙafafuna na bar wajen. Sai da na raɓa kamar zan shige gini kafin na samu hanyar da zan wuce saboda cunkoson da yake ƙofar gidan. Mutane kamar ana kaɗa ƙararrawa suna ta fitowa, sun cika wajen sun yi maƙil. Ga wanda bai sani ba, sai ya yi tunanin wani gagarumin taro ake a wajen. Har cikin tsakar gidan da mutane kamar ba dare ba. Yana shigowa na hango La'aniya ta zaune a ƙofar ɗakinsu. Na isa kusa da ita na zauna ina kafa hannayena waje guda, da hakan ya bani wani ɗan sauti wanda ya dawo da ita cikin hayyacinta daga tunanin da ta yi nisan kiwo a ciki. Yaushe kika dawo? Lokacin da kika yi nisa a cikin tunanin da kike na shigo. Ta miƙe ba tare da ta ce komai ba ta shiga cikin ɗakinsu. Ba jimawa ta dawo ta miƙo mini ɗan makulli na. Na karɓa ba tare da mun ce da juna komai ba, na je na buɗe ƙofata na shiga. Buta na ɗauka na fito na yi alaula, kana na koma ciki na gabatar da sallar isha. Ban gusa daga inda na yi sallar ba na zabga uban tagumi ina tunanin abubuwan da suka wakana a cikin wunin yau gaba ɗaya. Ba shiri na sauke numfashi mai zafi ina cije leɓena. Ba san lokacin da hawaye suka fara tsere akan kumatuna ba, suna sauka har zuwa haɓata. Ban share ba, kamar yadda ban yi yunƙurin hana su kwaranya ba, dan na yi imanin zubarsu ne kawai zai sanya na ji sanyin tafasar. Dan na yi imanin zubarsu ne kawai zai sa na ji sanyin tafasar da zuciyata ke mini, da kuma ɗacin da nake ji a cikin maƙogarona kamar an shayar da ni ruwan maɗaci. Ina zaune a cikin wannan hali Aminu ya faɗo cikin ɗakin. Ban ji shigowarsa ba, sai ji na ya zubo mini wani irin hayaƙi a daidai saitin fuskata. Take tari ya sarkafe ni. Na so yin sa babu ƙaƙƙautawa. Da kyar tarin ya tsaya, wanda haka ya bani damar binsa da idanu yayin da yake zama akan tabarmar da nake zaune. Yana busa taba sigari cikin ƙwarewa, hayaƙin na fita ta bakinsa da hancinsa. Tunanin me kike yi haka ‘yan mata? Na yi masa wani kallo ta wutsiyar idona, kana na ce amma dai ka san bai dace ka faɗo min cikin ɗaki haka ba tare da sallama ko neman izini ba ko? Ya ƙura mini idanu kamar ba da yaren Hausa na yi zancen ba. Ban gane me kike nufi da wannan kalaman naki ba. Idona a cikin nashi na bashi amsa, ina nufin bai dace ka shigo mini cikin ɗaki haka garan gatsau ba. Ko ba komai wani lokacin akwai yiwuwar ka same ni cikin wani hali. Wani irin hali kenan? Na galla masa harara tare da ɗauke idona daga kansa ba tare da na bashi amsar tambayar da ya mun ba. Ɗazu na zo ba nan, ina kika je? A taƙaice na ce wajen aiki. Aiki? Ya maimaita cikin sigar tambaya. Na gyaɗa masa kaina cike da tabbatarwa. Ina mai tabbatar miki da cewa babu wani aiki da zai riƙe ki balle har ki ɗauki ɗawainiyar kanki da shi. Amatullah, ki buɗe idonki ki farka daga baccin da kike yi da ya haddasa miki wannan mafarkin mara gindi balle tushe. Kin san me bariki kuwa? Balle yadda ake gudanar da rayuwa a cikinta? Kin san yadda zaman bariki yake kuwa? To billahi lazi duk wacce kika ga tana zaman kanta ko zaman kanka a cikin duniyar bariki sai yayi da gaske kafin yake ɗaukar dukkanin ɗawainiyarsa. A namiji ma kenan, balle kuma ƴa mace da take da rauni a bayyane. Kin ga duniyar bariki ta wuce duk inda kike tunani. Kallon kitse kike wa rogo. Tun wuri idan zaki zubar da makamanki ki kama gaskiya ta hanyar da za ta miƙe miki ɗoɗarki kafin lokaci ya ƙure miki. Banda toshewar basira ina ke ina wani zuwa aikatau. Aikin da sai kin saka ƙarfi kin sadaukar da lokacinki wajen yin sa. Yadda kike da kyakkyawar sura nan da diri mai kyau da ɗaukar hankali, aikin wahala bai dace da ke ba. Kamata ya a ce an ɗauke miki komai, a kama miki ɗaki, a ciyar da ke, a shayar da ke duk abin da kike so. Ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, ki sha iskar AC, ki kwanta ki bi lafiyar gado. Na gwammace na yi kowane irin aiki da daina bi hanyar da kake so ka ɗora ni a kai. Ya yi wata dariya da na kasa gano manufar da yake ɓoyewa a tattare da ita, kafin ya furta ina nufin ki ba da kai kawai bori ya hau. Akwai manyan masu kuɗi hamshaƙai da suka ci suka tada kai. Akwai 'yan kasuwanni, akwai ma'aikatan gwamnati, Akwai masu aikin ɗamara, akwai 'yan siyasa, akwai manyan malamai da suka yi shura da suna a duniya. Akwai waɗanda su ba ma a cikin ƙasar nan suke ba. Waɗannan su ne waɗanda ba su da matsala. Su hotunan wasu sassa na jikinki kawai za ki ɗauka ki tura musu. Yayin da su kuma za su riƙa jiƙa miki akaunt ɗinki da mahaukatan kuɗaɗe masu nauyin gaske. Akwai hanyoyi da yawa da za ki bi don rufa kanki asiri ba tare da kin yi aikin wahala ba. Na kai hannuna na toshe kunnuwana saboda yadda kalamansa suka jirkita mana tunani har suna barazanar juyan min da kai. Ba zan yi duk abubuwan da ka lissafa ba, don na yi wa kaina alƙawarin ba zan ƙara aikata wani saɓon Allah a cikin sani na ba. Sai dai wataƙila in bana cikin hayyacina, amma dai da hankalina kan ba zan iya wannan abun ba. Ya sake baki da hanci yana kallo na. Hoton jikinki ne fa kawai zaki ɗauka ki zauna daga cikin ɗakinki a kan wannan tabarma ki turo. Babu wanda ya san kin yi wani abu. Wannan ake yi kirari da cewar kayi kyauta da damarka ba tare da hagunka ya sani ba ko ya ji labari. Kar ka canza ma'anar maganar nan, domin san ba haka take ba. Kuma ina so ka sani baka da wasu kalamai da zaka yi min da zai sa na karya alƙawarin da wa kaina. A fusace ya miƙe yana jifa da guntun sigarin da ya gama zuƙa, ya take ta kafin ya furta, shikenan, ki yadda kike so. Dama Hausawa sun ce mai rabon shan duka ai baya jin bari. Don haka ga fili ga mai doki, sai ki sukuwar ki yadda kike so. Yana dasa aya a nan ya fice daga cikin ɗakin. Na bi shi da kallo kamar idanuna za su faɗo ƙasa. Yana fita La'aniya tana shigowa cikin ɗakin, kamar zai bangaje ta ya ƙarasa ficewa cikin ɓacin rai. Lafiya na ga wannan ya fita cikin ɓacin rai kamar zai daki bango? Ta jefa mini tambayar yayin da take zama kusa da ni. Sai da na furzar da zazzafa iska mai ɗumi daga bakina, kana na furta, ba komai. Kawai dai abin da aka saba ne, wanda ke riga kin san shi. Ta jinjina kanta. Allah ya kyauta. Amin. Na ga ɗazu kamar ranki a ɓace ki. Me yake faruwa ne? Ta ɗan yi jim kafin ta ce, wallahi umma ta ce ta yi mugun ɓata min rai. Sai da na ji kamar na ɗora hannu a kai ne tarabza kuka, tsaba tsagwaron baƙin cikin da ta ƙunsa min. Cike da mamaki game da buƙatar ƙarin bayanin da ta yi min a dunƙule, na ce mata, me ta miki haka? Wai fa baƙi ta yi, ta san da cewa ina cikin ɗaki ina saka kayana, ta shigo da su kawai. Wallahi na ji haushi sosai ta yadda ban ma san lokacin da na rufe ta da masifa ba. Cike da maɗaukakin mamaki na waro idanuwa waje. Umman take kika rufe da masifa? To menene? Ai ta ɗin mahaifiya ce. Ko me ta miki bai dace ki ɗaga mata murya ba, balle har ki rufe ta da faɗa. Iyaye fa suna da wata iriyar daraja da kima wanda ba kowa yake da makamancinsa ba. Musamman uwa, wanda sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta sau uku kafin ya kira uba sau ɗaya saboda girman haƙƙin da take da shi a kan ɗa. Ta ɗan yi shiru kamar abin da na faɗa ya ratsa ta. Sai dai kuma kalamanta suka sa ni tabbatar da cewa duk abin da na faɗa ya shiga ne ta kunnenta na gefen dama ya fita ta gefen hagu. Ummata dole sai ana yi mata haka. Dole sai mutum ya zama jan wuya mai iya ƙwatar haƙƙinsa kafin ya iya zama da ita. Akwai wani lokaci da ta tsiri kawo maza cikin ɗakin musu hana ni sakat. Na yi faɗan, na yi faɗan bata daina ba. Har sai da na daina kula ta, na daina magana aƙalla na kusan wata guda kafin ta dawo cikin taitayinta. Tun daga lokacin na fahimci Umma zuma ce, dole da wuta za a mu'amalance ta. Zan yi magana ta ɗaga min hannu, mu bar wannan magana. Yanzu dai ba ni labarin ranar ki ta farko a wajen aiki. Ya abin ya kasance? Na ja numfashi mai nisan zango, kana na fesar, kafin na samu damar kwashe duk abin da ya faru na faɗa mata. Ta ɗan yi jim kafin can ta ce, ke kuma bayan faruwa haka wani irin hukunci kika yanke? Wallahi gaba ɗaya na ji aikin ya fita daga raina. Duk da ina son aikin, amma ba na jin zan iya jure cin zarafi da wulaƙanci. Ta riƙo hannuna ta sa a cikin nata kafin ta soma magana cikin sigar ƙarfafa gwiwa. Amatullah, ki riƙe aikin nan gam. Kar ki bar damuwar wasu a cikin ranki. Ita ma wacce kike bani labarin 'yar aiki ce, matsayin ku ɗaya da ita. Don haka shafa a idanunki toka zaki ke karta mata rashin mutunci mai rai da motsi. Tunda dama an ce idan babu bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar jefar da shi ba. Zagewa zaki ki kwaci ‘yancinki, kar ki yarda wata aiki da kuke matsayi ɗaya da ita ta taka ki. Na furzar da zazzafa iska daga bakina kafin na samu zarafin cewa, to ya kike so na yi? Shin kin san adadin shekarun da suka yi tare da ita da kike wannan magana? Kuma ga dukkan alamu na yadda take cin karanta babu baka a cikin gidan nan, akwai wani alaƙa a tsakaninsu. Kin ga yadda take yi kuwa? Mulki take zubawa ko matar gidan sai haka. Tana ba da umarni da cikakkiyar iza, tana wani yatsa na fuska. Na ƙare zance ina kwaikwayon yadda Atina take magana. Ai duk kake duba da waɗannan abubuwan. Idan ta yi miki kan kara ki mata na rodi. Idan ta ɗaga miki ɗan yatsa ki tabbatar da cewa kin karya shi kafin ta sauke.
Da zarar ta ce miki kule, ki ce da ita cas. ‘Yar aiki ba tafi ‘yar aiki ba. Shi kuma wancan mutumin ki manna masa hauka, tunda ba shi ya ɗauke ki aiki ba. Ai ba shi da hurumin sallama ki. To shi kenan, zan duba na ga abin da ya dace na yi. Ya fiye miki dai kam, kafin kwaɓa ki ta yi ruwa tsalalo. Takaitaccen murmushi kawai na saki ba tare da na ce da ita komai ba. Haka muka yi sallama da ita bayan mun yi wa juna mu kwana lafiya. Na raka ta har ƙofa ta fita na rufe. Na zo na kwanta na rintsa idanuna ina karanto karatun hadda da yake cikin kaina har bacci ya nasara ɗauka ta. Washe gari da wuri na farka, na yi alwala na yi sallah. Ragowar ruwan da nake da shi na shiga ban ɗaki da shi zan watsa. Ina ƙoƙarin cire suturar da ke jikina na ji an banko ƙofar banɗakin kamar za a ɓalle ta. Cikin wata irin gigita da ta wuce misali, na yi hanzarin mai da rigata jikina. Wani gardedan ƙato ne daga shi sai gajeren wando, ga tulelen ciki a gaba kamar randa. Ki fita zan yi wanka. Firgicin da nake ciki ya hana ni motsawa balle samun kuzarin mayar masa da amsa, illa kallonsa da na tsaya ina yi. Ya daka min tsawa da ta sa jikina rawa kamar an jona min wutar lantarki. Ki fita na ce, ko ba kya jin Hausa ne? Ya ƙare zancen yana sanya ƙafa ya yi bol da bokitin ruwan nawa. Jikina na bari na ɗauki bokitin da yake ta gangarawa na fice da hanzari. Ban tsaya ko ina ba sai cikin ɗakina, har zuwa lokacin jikina bai daina rawar da yake ba. Na gyara hijabina da ya karkace tare da ɗaura ɗan kwalina da ya faɗi. Ragowar lemukan da Hajiya Muhibba ta saya mini na ɗauko na sha, na haɗa da biskit, kafin na ɗauki makulli na fito na rufe ƙofar. Ƙofar ɗakin su La'aniyatu na rufe, don haka da makullin na tafi. A hankali nake tafiya kamar wacce ke jin tausayin ƙasa, gaba ɗaya bana jin daɗin yanayin. Ƙarfin hali kawai nake ina tafiya, ina jan silifas ɗin da yawa ƙafafuna yawa sosai. A gajiye tilis na isa ƙofar gidan, na ƙwanƙwasa, mai gadi ya fito ya buɗe min. Na tsuguna har ƙasa na gaida shi, ya amsa min fuskarsa kamar gona auduga. Kaina a ƙasa na shiga cikin gidan ina tafiya a hankali. Ban yi aune ba na ji na yi karo da wani abu har sai da na yi baya kamar zan faɗi. Da sauri na ɗago kaina, idanuna suka sauka a kansa. Yana tsaye cikin shigar ƙananan kaya irin na 'yan wasan ƙwallo, sai dai nashi wandon dogo ne har ƙasa. Ƙafafunsa ne sanye cikin takalmi sau ciki, kansa da hula kamar ta sanyi. Bai ce da ni komai ba, ya juya ya ci gaba da tafiyarsa. Na bi shi da kallo, na ga ya shiga wani sashi wanda bai kai na Hajiya girma ba. Na daɗe a tsaye a wajen kafin na ja jikina na ƙarasa cikin gidan. Tun daga falo nake sallama amma ba a amsa min ba, kamar gidan babu mutane masu numfashi. Na buɗe baki a karo na uku da nufin na ƙara rangaɗa sallama, na jiyo murya a tuna a bayana. Malama, wannan sallama haka sai ka ce wacce kike bin bashi ko kuma tara? Idan kika yi ɗaya kika ji ba amsa miki ba, ba sai ki tsagaita ba? Na tsuguna akan gwiwoyina ina faɗin na ga kamar ba kowa a gidan ne, ashe kuna ciki. Ina kwana, an tashi lafiya? Ta galla min wata uwar harara, kana ta ce da ban kwana ba za ki ganni ne? Ba na son ki na bibi da iya yin banza da na wofi. In za ki tashi ki kama aikin da yake gaban ki tun wuri ma gara ki tashi. In kuma za ki ci gaba da zama a nan ne to bismillah. Tana dire zancenta ta juya ta shige kicin ta bani durƙushe a wajen. Sai da na ja dogon numfashi mai nauyi na fesar kafin na samu zarafin miƙewa na bayanta. Na ɗauko tsintsiya da mofa na fito falon. Na share ko ina tsaf kana na soma yin mofin. Sai da na gama na shiga ɗakin sa Aryan, shi ma na gyara shi na fito na koma kicin. Tana tsaye tana soyar ƙosai da ƙamshinsa ya cika ko ina. Na zo gefenta na tsaya cike da girmama na furta na gama sharar. Shine na ce bara na shigo na tambaya ko akwai wani aikin da zan miki. Kamar ba za ta amsa mini ba, sai kuma ta ce karɓi wannan suya ƙosan, bara na haɗa kunan. Da sauri na amshi matsamin da take miƙo min na ci gaba daga inda ta tsaya. Gwangwanin madarar ruwa huɗu ta ɗauko, du ta ɓula su, banda madarar garin da aka ɗauko sachet guda, ta yanke bakinsa da almakashi. Ta ɗauko wani ƙaramin kwanon tangaran ta juye madarar garin a ciki, ta dame ta da ta ruwan, sannan ta juye cikin ruwan da yake tafasa a kan wuta. Ta yi ta juya shi sai da ya fara yin kauri. Ta juye madarar ruwan gwangwani biyu, ragowar biyun kuma ta ajiye su a gefe. Ruwan flavor na ga ta tarfa kaɗan a ciki kafin ta sauke shi. Ta ɗauko kofi mai marfi ta juye madarar ruwan guda biyu a ciki. Gwangwani huɗun kuma gaba ɗaya ta haɗa ta mai da su inda ta ɗauko su. Tana juyowa muka haɗa ido. Wannan kallon fa? Ta jefa mana tambaya cikin tsawa da ɗaga murya. Na yi hanzarin risina da ƙwayoyin idanuna ƙasa tare da faɗin ki yi haƙuri. Kafin ta kai ga furta wata kalma, Hajiya Muhibba ta shigo cikin kicin ɗin. Don muka haɗa baki gurin gaishe ta. Don muka haɗa baki gurin gaida ta, ta amsa mana fuskar ta ɗauke da annurin da yake ƙara fito da kyawunta. Sannun ku da aiki, da ya furucin yayin da take saka hannu ta ɗauki ƙosan da yake gabana ta kai bakinta.
Amma ƙosan nan ba dai laushi ba. Ke kika haɗa ƙullun ne? Na jijjiga mata kaina alamar a'a tare da faɗin ba ni ba ce. Amma ko ya yi daɗi sosai. Na tabbatar Saif zai ji daɗinsa. Ta juya tana kallon Atine. Ki shirya abincin a dining table. Amatullah kuma ta je ɓangaren Saif ta ɗauko su Aryan ta musu wanka kafin ki gama. To ranki ya daɗe, uwarmu maganin kukanmu. Ba ta amsa mata ba, ta juya ta fice daga cikin kicin ɗin tana amsa kiran da ya shigo cikin wayarta. Bayan fita ta mai mintuna 3 a ciki babu wanda ya magana. Har na kammala tuya ƙosa na saukar da man. Ganin shirin yayi yawa ya sa na kawar da shi ta hanyar faɗin, "Anti, ina ne sashen na je na ɗauko su?" Dan kafin na rufe bakina ta galla mu wata uwar hararawa tana bin wata kamar wacce na watsa garwashin wuta ko na faɗi wani abu da bai mata daɗin ji a kunnuwanta ba. Dama can biki san sashen nasa ba ne kika bari ta fita biki tambaye ta ba? Sai ki fita yanzu kam aiki tambayo. Yadda ta furzo da zancen shi yafi komai ƙona min rai, da har ban san lokacin da bakina ya subace na furta kalaman da suka shayar da ita giyar mamaki ba. Dan na tambaye ki laifi ne? Ni da ke ɗin gaba ɗaya ƙarƙashin Hajiya muke, kuma aiki muke yi don a biya mu. Ban tsaya sauraron amsa da za ta bani ba na fice daga cikin kicin ɗin, zuciyata har wani tafasa take tsabar ɓacin ran da nake ciki. A rayuwata ta duniya na tsani wulaƙanci, balle a zo gaɓar tozarci. Sai da na fito cikin harabar gidan nake ƙuguna ina tunanin inda ya kamata na nufa da zai sada ni da sashen nasa. Jiya dai lokacin da ya ce a shirya su Aryan za su fita, wata ƙofa na ga ya shiga ta cikin falon Hajiya. Ba jimawa kuma ya fito a shirye, yana ta baza ƙamshi. Na sauke ajiyar numfashi a hankali yana ƙara ɗaga kaina sama. Idanuna suka sauka akan baban mai gadi da yake nufo inda nake tsaye, hannunsa riƙe da bokitin ruwa. Da sauri na isa gare shi na kai hannu zan karɓi bokitin ya hana ni. A'a ɗiyata, bashi, ai ba za ki iya ba ma. Wai bayi ne nake so ne wa shikokin nan, me yi musu bayin yau bai samu zuwa ba. Na saki takaitaccen murmushi kafin na ce, Allah sarki, ni ma wai Hajiya ce ta ce na je sashen Saif na ɗauko su Aryan, kuma na kasa tantance wanne ne sashen nasa. Da hannunsa ya mini nuni da sashen kafin ya furta, kin gan shi can, shi ne sashen nasa. Aiko baba na gode sosai. Baba na ga zanen Kanuri ne a fuskarka. Na ce kai ma Kanuri ne? Sai da ya murmushi kafin ya ce gaba ɗaya ma kuwa. Ni haifaffen jihar Borno ne cikin garin Bama. Uwa da ubana duk Kanuri ne. Ni ma kuwa mahaifina Kanuri ne, sai dai ko kaɗan ban iya yaren ba. Kuma ai ba shi ma da wahala. Idan ayyukan cikin gidan sun miki sauƙi, ki dinga zuwa ina koya miki, ko kuma ki zagaya wajen mai ɗaki na. Cike da jin daɗi na furta na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Ya amsa da shi yana ƙara yalwata annurin da ke fuskarsa. Ya wuce wajen bayan shuka, ni ma na ɗauki hanyar sashen da ya nuna min. Wannan sashen da na ga ya shiga ɗazu da safe. An ƙawata ƙofar sashen da wasu shuke-shuke na wasu furanni masu kyau da ɗaukar hankali da suka kasance launin kore da ruwan ɗorawa. Wasu a cikin wani abu kamar tukunyar ƙasa an rataye a sama. A hankali na isa bakin ƙofa na soma ƙwanƙwasa tare da rabza sallama. Har sai da na gaji da tsayawa na juya zan tafi, na ji an buɗe ƙofar. Na waiga na ga Aryan ne ko Ayan. Oho, dan ni ba iya tantance su nake yi ba. Ayan, ina Aryan ɗin? Ya tsaya yana kallo na. Ba Ayan ba ne, Aryan ne. To ina shi Ayan ɗin? Mamanku ce ta ce ku zo na muku wanka. Kamar ba da Hausa ne zancen bai tsaya yana kallo na. Sai can ya ce ummin mu? Na gyaɗa masa kai alamar eh. Kafin ya ce da ni wani abu sai bai iso wajen, hannunsa sakale cikin na Ayan. Ganinsa ya sa na ɗan risina ina gaida shi, sai dai bai amsa min ba. Kwarjini da cika idon da ya min ya sa jikina ya fara karkarwa. Da kyar na haɗo kalmomin da zan furta suka zauna a kan harshe na. Dama Hajiya ce ta ce su Ayan su zo a yi musu wanka. Ki je abinki za su zo. To, na amsa da shi a gajarce ina ɗaukar hanyar barin wajen. Na rintse idanuna a ƙoƙarin daidaita nutsuwata da ta nisa da gangar jikina. Ni da uwata Hafsatu ta haife ni, ban taɓa ganin mutum mai tsananin kwarjini da cika ido irin wannan bawan Allah ba. Fuskarsa a sake take, duk da baya murmushi, amma fuskar ba a murtuke take ba. Yana tafe ina sake-sake a cikin raina har na isa sashen Hajiya. Yana shiga Aryan da Ayan suka shigo. Na kama hannunsu ina faɗin mu je ne muku wankan ko? Suka gyaɗa min kai alamar sun ji. Na ja hannunsu muka nufi ɗakinsu. Na cire musu kayansu na ɗora musu towel muka shiga cikin banɗakin. Famfon banɗakin irin na gidan Anti Zulaihat ne mai ruwan zafi da na sanyi. Don haka ban wani sha wahala ba. Na kunna ruwan zafin na tara na sarka shi da na sanyi daidai yadda mutum zai iya watsa a fata jikinsa. Sabulu da mayuka kala-kala a banɗakin masu ƙamshin tsiya. Na zaɓi guda ɗaya daga ciki ne musu wankan da shi. Na wanke musu sumar kansu da mai ɗin.
Na ɗaura masa towel muka fito. Anya, anya soyayya mai zafi ba za ta ƙulli tsakanin Saif da Amatullah ba kuwa? Yo irin wannan ƙiyayya in dai ba da wata a ƙasa ba? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.